Da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan.
Wallahi wasu da haihuwansu gara barinsu, in dai da irin wayannan matan a arewa.
Murja ta shaƙe wuyan saurayinta a kotu. Kamata ya yi a jefe Sadiya Haruna kan cin mutuncin aure, cewar wani ɗan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu wata majiya daga wani gidan rediyon Kano, wato Freedom Radio, ya tabbatar da cewa Murja Ibrahim ta shaƙe wuyan saurayinta a kotu, inda ta bayyana cewa lalle sai dai duk abin da za a musu a musu tare. Wannan majiya dai na zuwa ne bayan wani zaman kotu da aka yi a jiya nan, inda rahotanni dai suke ta fitowa kan cewa ruguntsumi ya ɓarke tsakanin Murja da saurayinta da kuma muƙarraban kotu. Lallai dai wannan rikici na Murja har yanzu ba a kawo bakin zaren ba, domin wani hira da lauyanta da Freedom Radio suka yi ya fayyace komai yadda abubuwa suka kasance. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. Rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari, yana cikin danja sosai. Kowane irin tuhuma ake yin mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta. Diagnosis ta ce a yi, ba a yi treating ɗinta ba. Sunana Barista AU Haji, ni ne jagora da ke suke tsaya ma na lauyoyi da suke tsaya ma Murja Ibrahim Kunya a shari'an da ake yi da ita a gaban shari'a court da ke Kwana Huɗu PRP na jihar Kano.
Kun yi bayani akan cewar kun je asibiti domin ku samu ganinta, amma kamar asibitin sun muku turjiya, ba ku samu ganinta ba. Zuwa yanzu wani hali ake ciki?
To, ɗazu mun samu labari daga tushe mai ƙarfi cewa ga Murja an wuce da ita zuwa Dawanau. So muka ba mi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya muka kama hanyar tafiya asibitin Dawanau. To, Allah cikin ikonsa, kafin mu ƙarasa sai aka kuma kira mu cewa gashi an fito da ita, za a dawo da ita asibitin Nasarawa. So muka dawo asibitin Nasarawa. Dawowar mu ke da wuya muka haɗu da muka jira tunda ba su riga sun ƙaraso ba. Muka tsaya suka ƙaraso, an zo da ita a ambulance da jiniya, aka sauke ta a nan ɗin ma ba su bar mu mun ganta ba. Suka ce mana suna zuwa, za su shiga su wani uzuri tukuna. Ba mu damu ba, muka ce to ba damuwa. Muna tsaye a nan suka gama da abin da za su yi, aka shiga da ita ciki. Muka haɗu da ƙanin mahaifiyarta wanda yake ya ƙara gaya mana cewa ga ta taɓurzan da aka yi da ita, an yi ƙoƙarin a tilasta yin mata allura a asibitin Dawanau da aka je da ita, amma ta ƙi yadda. Wanda yake neman ta, wanda take so ta aura, da ƙarfi da yaji haka ta cakuma wuyarsa, ta ce sai dai idan da ita da shi za a haɗa gaba ɗaya a ɗauki rayuwarsu. So a wannan yanayin da ake ciki, client ɗinmu muna ganin abin da matakin da ita wannan asibiti ko kuma ita hukumar da ke kula da asibitoci na jihar Kano ta ɗauka, wannan abun kuskure ne, domin rayuwar client ɗinmu yana cikin hatsari, yana cikin danja sosai. Kowane irin tuhuma ake yin mata, kotu abin da ta ce shine a je a duba lafiyarta. Diagnosis ta ce a yi, ba a yi treating ɗinta ba. Diagnosis kotu ta ce a yi. So wannan ko menene, ita da 'yan uwanta suna da kuma lauyoyinta suna da haƙƙi su samu rahoto na menene bincike da ya nuna na sakamakon binciken da suka yi. Ko da ma mu kaddara cewa abin da suke yi suna yi ne saboda suna ganin akwai oda ta kotu, to wannan bai hana ta ƙarƙashin dokoki da ke kula da harkar medical law, bai hana ta sanin cewa menene abin da aka binciko dangane da ita ba, sannan kuma a gaya mata, a sanar da ita.
Ba ganin misali kamar su asibiti sun yi amfani da umarnin kotu ne cewar a je asibitin a duba kwakwalwarta ne yasa kuma su matakin su na ma'aikatan asibiti suka cewa wanda za su fara yi tukuna kafin a je ga gudan kwakwalwar ta misali?
Ai idan sun yi bincike, rahoto za su kawo, ba za su ce yanzu za mu yi treating ba ne, rahoto ne za su kawo. Wannan ita kanta wannan matsayin da Gwaji za a yi, ai abin da kotu ce a gwada kenan.
Gwaji kenan za a fara yi.
Wanda kuma shi kanshi wannan matsayar da kotu yana ta ce amma je a gwada din, muna ganin wannan abun ya saba ma doka. Domin me? A mataki na shari'a akwai matakin da kawo matsala na rashin lafiya na hauka Ba hurumin kotu bane, hurumi ne na wanda ake tuhuma, na matuhumi ne. Shine zai ce yanzu ni ba ni da lafiya na ƙwaƙwalwa, saboda haka ba za a yi min shari'a ba.
To amma gashi kun ce har ta shaƙe wuyan shi wanda ake zargin shi ne zai aure ta.
Wato ba in mun ce ta in mun ce ta riƙe shi muke magana, muna nufin ta riƙe shi dan neman ceto, domin shari'a ba fin ƙarfi bane.
Ba ganin kuma Hakan bai misali kamar ko tana da matsalar ƙwaƙwalwa ba ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine wani ɗan TikTok ya bayyana ra'ayinsa kan cewa kamata ya yi a jefe Sadiya Haruna kan cin mutuncin aure. Lalle dai Sadiya Haruna har yanzu akwai auren G-Fresh a kanta, wanda kuma hakan baya hana ta aibanta abubuwa da kuma aikata wasu abubuwan da ba su dace ba a matsayinta na mata aure. Wannan na zuwa ne dai bayan da aka ganta tare da Bestie, inda suke abubuwa kamar na masoya, wanda har G-Fresh ma ya yi magana a kai, inda ya ce zai yi shari'a da Bestin kan shige masa gonarsa. Sai dai kuma Sadiya Haruna tana nuna kaman ba komai, sannan kuma duk abin da take yi kaman ba mata da aure, tunda ta bayyana cewa lalle G-Fresh ya sake ta, amma kuma daga baya G-Fresh ya karyata hakan. Lalle dai wannan abu sai dai kun gane wa idon ku yadda wannan abu zai kasance. A faifan bidiyon da za mu sako muku yanzu, kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Wallahi wasu da haihuwansu gara barinsu. In dai da irin wa'annan matan a arewa, na rantse da Allah ba za mu taɓa ganin daidai ba. Kullum cikin bala'i za mu ci gaba da zama a arewa. Zindiƙin ƙato, ɗan wahala, ƙato baligan balagazan wanda ba muharraminki ba, ki zo ki kafe shi da mijinki kina mishi waƙa. Kai kuma da yake mijin kai ma sakarai ne. Ni ba na so ka sake ta, wallahi ba na so ka sake ta, amma ya kamata ku yi shari'a da wannan ɗan wahalan, ku yi shari'a da shi. Wannan matar taka ba mai so ta rufa maka asiri ba ce, mai son ta tona maka asiri ce, ba mai son ganin kana, ba mai son ganin ci gaban ka ba ce. Wannan matar taka maƙiya annabi ce, ba in ba kamata ya a jefe ta ba, Allah ya tsina. Wannan Sadiya Harunan kamata ya a jefe ta, saboda a fuska tana nuna ita masoyan annabi ne, amma a zuciyarta ba haka bane. Wannan abin da kika yi, annabi baya farin ciki da shi, kuma Allah ya la'ance ki, annabi ma ya tsine wa irin ku da auren ku kuje kuna bin wasu maza, kuna samun daman da za ku musu wata waƙa. Duk wanda ya raga man gindin uwarsa, in dai da irin ku a Najeriya ba za mu taɓa ci gaba ba. Yan wala ga yan Hisba, ga aikin da ya kamata ku yi. Sadiya Haruna ta fi Murja laifi a arewa, ita ya kamata ku kama ku ɗaure. Wallahi duk wanda ya raga man gindin uwarsa, wallahi wannan kwaltar da kike ba inda za ta kai ki, wannan kwaltar da kike ba inda za ta kai ki.
Bestie kake ne kowaye? Wallahi sai na yi shari'a da kai, wallahi sai na yi shari'a da kai. Kawai cin ya kai, kawai cin nawa ya ƙare, kawai cin nawa ya kai wani level, sai na yi shari'a da kai. Yawwa, sani sarai magana, ina magana ne akan mata aure na, matata ta halak malak Sadiya Haruna, akan ta nake magana. Shi wannan bestie ɗin da ta rakito ne ko ya rakito kansa, shi ya san ita matar aure ce. To tunda shi har yana iya biye mata si haka, to wallahi sai na yi shari'a da shi, wallahi sai na yi shari'a da shi. Yawwa, sai na yi shari'a da shi. Sannan ita kuma na barta da fitowar rana da faduwarta da kuma rantsuwar da ta yi, ta ce ta rantse da rantsuwar da ta yi, ta ce ba za ta taɓa ci mana amana ba. Da rantsuwar da ta yi, ta ce ba za ta taɓa min butulci a aurenmu ba. To na barki da wannan rantsuwar taki da kika yi. Aure, maganan matan aure ba magana ba ce ta babe ko ta budurwata, magana ake ta aure. Aure sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana. So ba zai yi wa ce wai mace kawai, wai kawai a ce wai mace wai kawai ta aure ka sanda take so, ta rabu da kai sanda take so. To ai da haka ake yi daga baki ɗaya duniyar mata rikici, da haka ake yi. Ai mata aure ba babe bace wannan, tana kawai ka juya baya ta juya baya. Ko a ƙasar Yahudawa ba yadda da irin wannan auren ba, balantana ƙasar musulmi, balantana ƙasar musulmi. Kai ni fa, ni ma fa ɗanyen yaron nan ne fa, ɗanyen matashi ne ni. Ni mutum ya mun wauta, ya nuna mun wauta, ni in birgima ake daga nan a gangara har Zoo Road, ina da wannan lafiyar. Saboda ɗanye ne ni, matashi jagab, zan iya scrolling, zan iya komai.
So kawai wani lokacin ana yin barin wasu abubuwan ne saboda kar gudun wasu abubuwan. Yawwa, shine magana. Saboda ko mai mutum zai ya kamata a ce ya taki gaskiya, kuma yana da hankali, kuma yana da lissafi a kansa. Amma me haka, me faru?
Barka da dawowa. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarun namu, amma kafin mu tattara, ga bitan muhimman kanunsu. Kun ji cewa Murja ta shaƙe wuyan saurayinta a kotu, inda ta ce lalle duk abin da zai faru da ita sai dai ya faru da shi, lalle ba za ta sake shi ba. Kana kun ji cewa kamata ya yi a jefa Sadiya Haruna kan cin mutuncin aure, cewar wani ɗan TikTok, inda ya yi wa Sadiya Haruna kaca-kaca domin abin da take yi bai dace ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.